Jama'a kaunatattu na Almasihu maza da mata, NDTV News ta sashin Hausa ce ke kawo labarun a taƙaice. A cikin labarunmu na yau za ku ji cewa yau da yamma akwai zumuncin angowi kamar yadda muka saba. Za mu yi koyaswa akan dangantaka da gaskiya a tsakanin yayan Allah. Yana da muhimmanci a wanzar da dangantaka da ta dace tsakanin junanmu domin rayuwa mai dore cikin al'umma. Sai mu fito da ƙarfe 5 na yamma. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, muna da sujadar tsakiyar mako da ƙarfe 5 na yamma, wanda za mu yi sujada maza da mata daban-daban domin koyaswa ta musamman. Sai ku gayyaci abokai da makwabta. Har yanzu ranar Lahadi mai zuwa 11 ga watan Mayu da ƙarfe 11 na safe muna da hidimar ranar iyaye mai take "Uwa matsayi masu gina gida". Ana ƙarfafa dukkan 'yan ikkilisiya su zo da shiri ranar Lahadi mai zuwa. Sai kuma ga kungiyoyinmu da ranakun hidimominsu kamar haka. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau.